Wa kullu insanin nalza ko alzamna da'irahu fi unuqihi wa nukhruju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ko yalqahu iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Haka kullu insanin alzamna da'irahu fi kowane mutum za a lizamta masa. An ce tun haka bari za a ɗora maka littafin ka a wuya. Wa nukhruju lahu yawmal qiyamati, ran kiyama to yin wanda su buɗe sai fito da shi kitaban yalqahu manshura.
Na'am.
Zaka haɗu da gashi a buɗe sai ta ƙirƙira kitabaka, wani karanta littafin ka da kanka, alayka hasiba, ya shi kai kanka ga kanka hisabi. To shine idan mutum askare ne iga abubuwan sun yawa, duba ga kawai ya ce kala kala, sai ya irga tsaya wajen guda 80 kaddara misali, ƙaramin arni ma kenan. Iga bai ake aiki kawai sai wai mali hadal kitab ko wannan wani irin littafi ne haka, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asaha, zunubi ko dan yaki ko babba ko sai ya kawo shi. Wajen ma ibn hadir duk abin da suka aikata ga kai sun sami a rubuce. Allah ya ce to an maka wala azlimu rabbuka ahada, Ubangiji bai zalunci kowa ba. Hadisin ka law baga jabalun ala jabalin la dukkal bagi minhuma, da dutse zai gangaro wani dutse zai cuci wani, Allah ce ba za mu ƙyale ba sai mun saka wancan dutse, balle mutum. To shi ne amma ma uta kitabahu biya mini ko fa yaqulu ha'u, haka ne kuwa muqra kitabi, haka ne, inni zanantu ani mulaqin hisabiya ko fi radiya. To da kai da ka gani in kai aikin kai kyau da malaka, amma wanda ka bai littafin a hannun hagu kuwa fa yaqulu ya laita lam muta kitabi wala madri ma hisabi ya laita ka dai zuwa ku zufa gulu da kansa ya rubuta zai gani bai ma so a gani. Wani ba ce duba littafi na ha ummu qura kitabi, duba gani, ina zaton cewa ni zan gamu da sakamako mai sauƙi. To wani na cikin rayuwa wacce take dajje mai daɗi gurin Allah, amma da kai kisa barka zai ga kai matsala ce gaba ɗaya, kare da ce a kama ya ɗore a jefa wutar jahannama, ku zo fa gulu sun mal jahima sallu. Allah ya kiyaye. To shine wanda su lokacin takardun ayyuka nushirat aka buɗe ta. Wa idza sama'u ko haka lokacin da sama kushidat aka yaye ta, nuzi'at an amakiniha, kamar yanzu ul jilda an shati, yanzu ul jilda an shati, sama kautar da ita daga inda take misali. To ina za ta kenan in an yaye ta da kanan? To ya ce yau mana ɗauki sama'a kaɗai ta dilin likita, za a naɗa sama kamar yadda ka san za ka gama wani kanan ɗai. To idan ka nan naɗe ta, to sai a kai ta ina? Za a nan naɗa sama kamar tabarma ko littafin ka nan naɗe, sai a kai ta a ajiye ta. To ina ajiye ta? Karatun da zuku fa zai shakka da sama fa kanat waradatan kaddihan shi ne. To yi kace za a cire ta kamar yadda ka san a zo a tsage dabba, a cire a fata a jikin akuya, to haka za a wani sama wadda sama ku shida ta yamma da wasu ma kaɗai ta jilin likita kama ba da ana Awal kalƙin idu wa adana alaina inna kunna fa'ilin. Wa idal jahimu, yayin da wutar jahimu so irat za a ƙara hura ta, a kunna ta ta kunnu, a rura ta ta wuru, ta ƙara zafi kan zafi, zafi kan zafi. Jahima jiya na magana kan ta ko ya nace akan wutar jahimu?
State state ne kace.
An ce state ne na jihar Eh, da shida.
State state ne ko na muna state 30. To ita state state bakwai ce a wuta, binni ce da amma tana state state bakwai, ƙasa ce ta. To ita jahimu state ne ita.
Babba ne?
Ba a babba ne.
Kamar Abuja?
A ta ba Abuja, ai babba ce ta, ba za ka ji ta. Ai abin da yasa ba Allah ce ushurul ladina zalamu ba wa azwajuhum ma kanu abuduna.
Wa azwajuhum.
Min dunillahi.
To kaji za a koro duk wasu arne zalamu azzalami da suka zalunci kansu, su da mazansu da matansu, wa ma kanu abudu, abin da suke bautawa ba Allah ba, shine min dunila ko fa hadum ila me siratul jahim, zuwa hanyar wutar jahim.
Fahduhum Waqifuhum.
To da sun zo za a bari su ji a ce a waqifuhum, ku tsaye da su, inda hum mas'ulun, su din ababan tambaya ne.
Innahum mas'ulun. Wala.
Kaje to yau ku dai ba za ku yi taimaka juna ku ba ne. A duk yau a ranar nan kowanne balbule ba ko kowa ya mika wuya, Kowanne ya san aiki ya lalace.
Mm.
To a wannan jahimin nan za ta ba da duk wani arni.
Ita ce capital kenan.
Kuma Kuma ita wutar jahimin, wa'annan can gaba da suke kare kare minhum inni kana li yaqul ay innaka lamina musaddiqin a zami tana kuna ta bai zama inna la madinu.
Na'am.
Me ya ce? Qala hal antum muttali'un?
Muttali'un.
Ya ce da Allah fa dai me ba da kuma kawa duk mutumin da ke mushriki
Fattala fi sawa'il jahim.
Wannan babba ce.
to jahima za a sashi.
Tana da girma.
In an shiga ba fita, ita ce jahima. To za ku kai musulmi mai kai wutar jahima?
Allah kiyaye.
Yanzu wani a wannan zaɓen wani ya binne wani abu, ilma ya binne mutum da ransa, wani ya kashe wani, ka ce a doki wani, wani kuma wani tsibbin gidi, kowa dai da irin abin da kuma ya gama din wani kuma ka da shi aka shi kuma gun Allah da wannan bai shin da wanda bai ci ba duk ɗaya ne a gun Allah.
Eh, wannan kowa da irin nashi. Wallahi. Da wanda bai cin Mm.
To ayatul kullu man alaiha fa shi kallon ka kawai yake ka gama.
Ƙwarai.
Kuma mulkin da ya fankai wallahi ba za ka ji daɗi ba, Allah ba za ka ji daɗi ba. Sai kai shekara hudun ka zo a ran da ka karɓi sakamakon a ran nan kuma ka ado da larurar na ta haƙari na kila har ka mutu ko wani mulki yanzu ne tana nan a jikinka kullum mota ka da magunguna ba ka sai buɗe kemis kemis ake ta yi ba ko ina larurori sun yi a gurin talaka ma.
Ƙwarai kuwa. Mm.
To shi da ai zuciya ta buga. To Allah ne ya kiyaye.
Amin.
To ya ga duk wani azzalimi ne to nan ne makomarsa. Da ga ya kiyama aka taro su da su da mushrikan. Allah me yake ce makanakum ko antum mushrikaukum fa zayyana bainahum qala shirkahum ma kuntum iyana ta'budun. To shine wa idal jahim da wanda wuta jahimu so irat aka kura ta aka kuma dan ran kiyama sai an kuma kura ta ko da zafin sai an kuma kura ta ta huru a ƙara zafi kan zafi kenan.
Na'am. Na'am. Tare da zafin. Allah kiyaye. Na'am. Wa idza al-jannatu uzlifat uzibat.
Wa idal jannatu ayi wa idal jannatu yayin da ta kuma aljanna uzlifat aka kusanto da ita, quribat li ahli aka kusanto da ita ga su ɗan aljanna leda kuluwa dan su shige ta.
Na'am.
Shine
Na'am.
ita aljanna kusa take. Jiya na kawo wani hadisi ko wani sabon manzon Allah da yake tana annabi ko dullini alaman amali idza amiltu abani Allah wa abani an-nas ba nan ba da yake ce mai ya ga mai aikin da zai yi da kile ni jannati ko wai ba ido ne a nan nari wannan nake son kawo.
Mm.
To.
Eh, ya ce yana so ga mai aikin da zai yi shigar da shi aljanna kuma nisan ta daga wuta. Me ya ce masa?
Laqad sa'alta an azim ko?
Eh, amma wa inna lasirun ko alaman yasarrafu la ya ce lalle ke tambaya mai girma, amma wa inna lasirun alaman yasarrafu, amma abu mai sauƙi na kan wanda Allah ya sauke wa.
Alama yasirullah.
Wa kullu shay'in kulika muyassarun lima kulika lahu. Wannan hadisi in aka ce kai dan aljanna zaka abin ba mai sauƙi ne da ka zo duniya hanya za ka tabi dotsar dotsar, to Allah ya sauke maka ita. Yawwa, idan kuma Allah ya sa mutum ba dan aljanna ba ne to hanyar wuya za ta yi mishi. Duk abin da za a nuna ba zai ba. Wa in yara kullu ayatin din kan la yu'minu biha wa in yara sabila rushd la takizu, amma wa in yara sabila gayyi to ita zai bi. Duk wuyar ita zai bi. Yanzu Allah mutum da zai sha ƙwaya ita buge buge mai daɗin wannan rayuwa.
Na'am. Na'am.
Abin tausayi, an buga kuɗi an ce an faɗi zaɓe sakamako an ce wallahi na zauna na ta gana abin mamaki, yara matasa da wuƙaƙe ana yawo wai ana celebration an ci mulki.
Eh. Ana yawo. Eh.
Da na kalle su wala Allah tuba, Allah ya sa abin da zai gobe sai kawai nan duk wahalallu ne.
Na'am.
To kai su matasa ne yara ƙanana ba yanzu ka za ce gwamnati mai yasa dala waɗannan dukkan ku ku kawo takardun ku wani ga gungu guda wala duk wa'annan yaran wannan gani jiya ya ganin jiya ne ko wala ba wanda ya gama sakandare.
Babu. Shekara.
Waɗannan yaran duka masu wannan Bulgarian sai a ce da Allah abin da ke kawo alamtar da ke bazuwa minar jinnatu wan nas dukkan abofi ake zaba ku saboda a rage yan iska a gari. Na riƙa da Allah ba wanda zai iya
Aiki ya kai aiki.
zama ne ko na kallon su a gefen titi ciki ko Allah. To su waɗannan minna me suke?
Muna suke sun samu abin da suke so ya ci.
To me zai maka to?
Su dai kawai su ji daɗi wannan.
To daɗin da kuke wuya za a baka me daɗi, me daɗi? An yi abin nan fa, an yi abin nan fa baya kuma ba a ji daɗin me amfani wannan ɗin dan Allah.
Na'am. Kuma wannan zaton sa ne kamar ba za ta wannan ba. Gilas ɗin ne fa bai kai gurin bai kai bango ba.
To Allah.
Kai sai sun gan shi.
Gida ɗin ne.
To Allah ne ya kiyaye.
Ai mu muke gani ba su suke gani.
To shine.
Wani kwano ne Wani kwano ne na malami ne mai.
Eh.
A to ai.
Wa idal jannatu ko kace uzlifat, shine wa uzlifat al jannatu lil muttaqina ghayra ba'idin. Za a kusato da aljanna ga wazalla. Sai Allah ya ce lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah, kuma ghayra ba'idin.
Daidai inda saitin wannan ɗan kwalogon ne a nan abin yake. Nan gaba da
Gaira ba'idin.
Ko ɗan sagala ya kai ma ya yi kawai, ka sagala ya ma kawai.
Ai ba zai kai ba.
Domin ka sagala ya kawai, nan ɗin ka ɗaure ya nan. Wani kwano ne mai haske ma
Ai sabo ne.
Eh.
Ina muke? Wa uzlifat al jannatu ko za ku fito da aljanna ga masu jin tsoron Allah, kusa ba nesa ba. Me za a ce musu da Allah? Haza ma tu aduna liyawmil hisab ko? A'a, haza ma tu da kulli awabin ne na ba can ba ne. Can ne ce ina haza ma tu aduna liyawmil hisab ko ina za la rizquna ma lahu min nafato ba nan ba. Haza ma tu da kulli awabin hafi ga dukkanin mai yawan koma ga Allah, hafizin kuma kiyaye dokokin Allah. Sai ce man kashiyar rahmani bil ghaibi, duk wanda ji tsoron Allah a ɓoye, waje bi kalbin wani izo da zuciya mai koma ga Allah, to shine zai samu wancan gidan na aljanna kenan. Kuma Allah ya ce wa man zuhu zai anin nari ko da kila da jannata faqad faz.
Na'am.
Duk waɗanda ka nesanta su daga wuta aka shigar da su gidan aljanna, aka nesanta daga wuta aka shigar da gidan aljanna, ita to hakika samu babban rabo. Ka haɗu da arziki na har abada, ba kai ba wahalar lahira. Allah ya haɗa mu da wannan arziki.
Amin.
To shine uzlifatil janna a wa jannatu, yayin da aljanna uzlifat aka matso da ita kusa da ma'abota shigarta gaba.
علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الخنس.
Alimat nafsun ma qad ma ahdarat. Alimat nafsun, rai za ta san a ran nan ma ahdarat, abin da ta gabatar na aikin da ta aikata. Ai kullu nafsin, dukkan wani mutum ɗai rai ɗan adam, wakati hadhihi madhkuratin, a waɗannan lokutan da muka ambata ɗin nan, wa huwa yawmul qiyamah, ita ce ranar tashin alƙiyama. To kowa zai ga ma'ahadar abin da ya gabatar na aikin sa min khairin, na aikin alkhairi ne, wa sharrin ko na sharri. Man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu kenan, man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. To shine yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara ko wa ma amilat min su'in tawadda law anna bainahu amadan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa.
Ida.
Haka Allah yake ko lokacin da kowane mutum zai samu irin aikin da ya aikata na alkhairi, gashi an zo an gabatar da kusa da shi, sai ka ta farin ciki saboda mai aikin alkhairi ka gabatar. Amma mai Allah ya ce ma amilat min su'in, amma abin da mutum ya aikata na mummunan aiki, tawadda law anna bai tawadda mutum zai rai za ta yi burin law anna bainaha ina matsakaninta da wannan aikin da ta aikata a madan ba'ida, nisa ne mai nisan gaske, kamar tsakanin mahuda rana da mafaɗarta.
Bainu amadan.
To tun da aka ce wai haddurukum Allah nafs, Allah bai na ji muku tsoron kansa, shi za ki muku gargaɗi da kansa. Kamar Allah ya ce ka ki kanka, ka ji tsoro na, in ka zo muka haɗu abin ba zai maka daɗi ba. To shine amalabat na musu rai za ta san ma hadarat abin da ta gabatar na aikinta. Fala uqsim bil kunnas, Allah ce in ne muku rantsuwa bil kunnas da taurari waɗanda suka ɓuya. Fala uqsimu bil kunnas, in ne muku rantsuwa da taurari da suka ɓuya. Al jawarin kunnas, haka ne muku rantsuwa da taurari masu tafiya, masu gudana iri-iri kana ganin su. Yanzu Allah inda zaka ɗaga kai ka kalli tauraro a sama, an ji ko? To wanda kuke da ilimin tauraron in ya tsaga ya kalla ka irin kallon da zaka wannan tauraron shi ma ne zai mishi. Shi yana da ilimin tauraron, kai kuma baka da shi. Kallon da zai mishi ba irin wannan zaka yi ba. Misali kai mutum ya ce ai na buɗe littafin na duba na gani, to me ya gani? Kai za ta kai lalata an duba ka gani, kuma kai baka taɓa karatu ba. In ka duba ai abin da ya gani zaka gani. Haka ne ko? Da amma baka fahimta ba.
To shi ma ne daga ya kalli tauraro ya kalle ta, akwai kallon da zai mata wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Shi da ya kalla zai gane to nan fa gabas ce, ko da bai san gurin ba. Kai ko ba a dokar daji a sahara haka gane nan gabas ce. Wanda na faɗa su ne duk waɗannan abubuwan, duk shi ne wannan tauraron ne. Yanayin hadari ko kaza duk shi ne. A zo a ɗan makala ma abubuwan likita ya baka labari jikinka ko jini ya kaza ko ya hau, duk su ne waɗannan taurarin da su ne. To da Allah baka kai ma makala wani yi guda uku ka kalla, me za ka yi gane a cikin Allah? Ba za ka gane ba. Ko a ciro jinin a baka je kai ma ka kona kai ka duba, za ka gane cewa ga abin da ke jikin jini.
Yeah.
Saboda me? Baka sani ba. To ga ce taurari masu buya akwai da ke baka ganin su. Wai ba da hasken ta gata nan fawu, wata hasken madaidaici, wata dufi-dufi, wata ba za ka ganta ba. Kuma duk halitta Allah ne. Amma na kallo sai ga ai tauraro ce aka biyo ta batun da kusan ba Amerika wannan wajen Turai ba aka biyo ta, har Kano ana neman ta.
Salama.
Wala tauraro guda ɗaya tana neman shi tura i suka zo kaje wajen aka kai su wajen wani malami, ko ina ne na manta sunan ba.
Sai.
Aka shiga tun tun da kai sun biyo kasa kaza suna neman ta zarasa. Kuma ma tabbatar cewa a yau za ta zo Kano. Ina ce ba su labari. Shi ba an ce zauna ba ko abu nan ba fa kuma daɗe aka ba. Wala da ya duba irin wannan hisabin na sai ya duba ya duba ya duba. Ya ce ai ba ta karasu ba tukuna. Za ta karasu. Sai kuma suna ta na'urar suna ta gwada gwajin su. Ga ta zo wata sani ba. Ina cikin rai fito ce ai ga ta ta zo. Suna auna ko suka ga ta zo din. Sai ga malamin duk rubu biya biya ta tsohon riga. Ya koma gida. To da Allah ka gani ba. To yake tana ya kai su tura suka san da wannan malamin. Shi kuma ya kai san da tauraron har na'ura ba ta gano ba shi gano ce mu a ta riga ta zo, suka duba kuma suka ga ta zo.
Shi ya gano.
To kila kai kana anguwa baka san ta zo din ba.
Ya tauraro.
Ka santa ma.
Kuma rana kullum ba na muke ganin tana huda ba nan ne ko? To kullum abubuwan da take fitowa ba guri ɗaya ba ne. Wallahi kullum irin suka ba kowa sanin ilimin wani tauraron ba misal ba ne. To akwai masallaci na mata sunansa da larabci. Haka suka sa gundo guda bakwai ne. Kullum za ta fito wallahi ta nan wannan ƙofa za ta fito. Hasken ta zaga fullu fawo gobe ko ta wancan ƙofa za ta fito. To shine fala usma bil kunnas.
Na'am.
Allah yana rantsuwa da taurari masu buya aljawari lil kunnas. Allah yana rantsuwa da taurari wanda suke masu gudana, yana aljawari masu tafiya. Min aljumil kamsati na zai zahal wal mushtari wal marih wal zuhura wa dari gasar dai an san su masu amfani da taurari. Gaba.
والليل إذا أسأس والصبح إذا تنفس.
To sai ya ce wallaili aka ne ko? Kalaman kuma. Wallaili na gani Allah yana rantsuwa da dare iza as'as. To nan ma fassara biyu ce. As'asa. Sai ce Allah yana rantsuwa da dare iza as'asa kum lokacin da ke gabatowa da duhunsa. Wallaili iza as'ala ina rantsuwa da dare sai ce iza adabara lokacin da ya ba da baya. Amma malamai na ga dai Ibnu Kathir ya kama maganganu kala kala kan wannan. To amma ya ce wannan iza as'asa lokacin da ya gabato to shine mafi kyau. Wasu bishi Allah yana rantsuwa da asbashi idza tanafasa lokacin da ya numfasa. In tabda imtadda ta yasir naharan bayyana. Lokacin da alfijir yake to musattin daga nan har lokacin da rana ta fito ta bayyana gari ya haske. To Allah yana rantsuwa da wannan lokaci wallahi idza ya gashi ko wannan hari idza ta jalla duk Allah ya wannan rantsuwa ko. To wa shamsu wa duha hadisi zuwa ƙarshe Allah ya irin waɗannan rantsuwa. To amma ke dan adam zaka yi rantsuwa kace na rantsa da wannan daren na yau, ko kace na rantsa da ubana, ko na rantsa da kabarin ubana. Mai risala mai ce idan mutum zai rantsuwa? A kan larabcin da ayi risala ne. Mala ai ga nan farkon abu risala ina so a buɗe ma kawo ni kuma ga ina kan ba ban kuma ni ina za ban faɗa.
Gaskiya.
Malam Usman, risala ai aka wajen ɓangaren rantsuwa ko?
Tabbas.
Mu ai Allah ga yana ta rantsuwa da komai. Ya rantsuwa da rana, ya rantsuwa da tauraro, duk yayi mun ga mun kawo. Ya rantsuwa da dare, ya rantsuwa da rana ko? To mu yi halatta mai rantsuwa ko ma mu rantsa da manzo a ce na rantsa da Annabi Muhammad.
Me ya ce mai risala da waɗannan babul amali? Wa man kana halifa ya ce ko fala halif billahi.
Billah.
Duk wanda zai rantsa kawai rantsa ce na rantsa da Allah shikenan, ko na rantsa da zatin Allah ko gida ko dai wani suna na Allah, amma ba rantsa da komai in ba Allah. Kamar da mutum amma ya ce ya rantsa kwaran kwatsa.
Eh, ina kamar kwaron kwatsa ma Fulani ne suke faɗin.
Fulani. To tan nutsa kuma bare bare ko? Da miji tan nutsa ma kwaran kwatsa mun san aradi ce. To tan nutsa fa. Da ana tan nutsa. Don ga bai ba yanzu ba kai ba kwala mai gane mai tan nutsa ba. Duk an wannan nutsa ko tan nutsa yanzu na dan dina. Mu mun zo lokacin tan nutsa.
An zo an daina.
Kwaran kwatsan ma sai dai sa kare. To shikenan dai. To me yasa Allah ke waɗannan rantsuwa? Yace wasu bi idza tanafasa. Ina zuwa da alfajir lokacin da me inin fasa. Me dalilin wannan rantsuwa da Allah yi? Yan uwa? To gaba.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين.
To ka ji rantsuwar da Allah yake nufi kenan. Da ya ce wasu bi za ta nafasa sai ce to innahu laqawlu rasulin karim. Innahu cewa shi hudin nan alqur'ani yake nufi.
Na'am.
Laqawlu rasulin karim zance ne na manzo alkarim mai girma shine annabi Muhammad. Ko kuma alallahi ba annabi ba akan abu daga gurin Allah, a gurin Allah ta'ala ko Jibril shine malaka Jibril shine laqawlu rasulin din kenan. Udifa ilayhi linuzulihi bihi. An rabanta da shi ne saboda shi yake saukar da Qur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rantsuwa akan Jibril ake wannan rantsuwa. Haka ne ko? To kuma can suratul haka ta ba. Ya ce fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun ko sai ciya.
وما إنه لقول رسول كريم.
To nan kuma ba malaka ce da manzon Allah yake. Dan su kuma sun ce wa qalu ayna la tariku alihatina li sha'irin majnuni. Wai yanzu ku kai mu sai mu bai iyayen gidajen allolin ga sunan rututu. Ba za mu magana wani mawaki ma abin mai halin taka. Wai manzo Allah ne makuci. Me Allah ya ce musu? Bala da bi haƙi ko? To kada abin da Allah ya ce musu. To wani ko zai ce wa qalu ya ayyuhal ladina zila alaihi dhikru innaka lamajnun.
إنك
Sai ba da kai kira ya kai wannan ka sauka kake kira ce an sauka maka da wannan Qur'ani kai kaza ne. Aka ce manzo Allah mahaukaci ne. Idan za ka da wuya kai an ce an samu mai karatu mai wa'azi an ji an ce ba kai wa kai dai mahaukaci ne, zai wuya a gaban sa, zai wuya. Ta mafi a gaban sa wanda suke gama sun tabbata bisa hankali ya fi su komai. Sai ce wa bi qawli sha'irin ko to sun ce mai mawaki ne, sun ce sha'irin majnun ko to na ba zance mawaki ba ne, amma kalilan ma tuminu ko kaɗan ne suke imani. Wala bi qawli kahini kun ba zance ne irin na bokaye ba, kalilan ma tadhakkaru kaɗan suke tunanin haka. To nan ma sai wannan rantsuwar fala qasim bil kunnas al jawar al kunnas wal layl idza as'as wasu bi idza ta ce innahu shi qur'ana qawlu rasulin zance ne na wani manzo karimin mai girma din Allah, zi quwwatin ma'abocin ƙarfi, zi quwwatin ko ai shadidul quwa, can ma ce Allah ba shadidul quwa ko to ce zi quwwatin ma'abocin ƙarfi ne, makinin ma'abocin daraja, ai zu makanatin ma'abocin matsayi gurin Allah a inda zal arshil makini ko gurin ubangijin al'arshi mai girma. An gane zi quwwatin ma'abocin ƙarfi ne, makinin ma'abocin matsayi da daraja inda zal arshi a gurin ubangijin al'arshi mai girma gurin Allah madaukakin sarki. Gaba.
مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون.
Sai Allah.